Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce muddin idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan al'amura a halin yanzu suke faruwa a yanzu haka. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan yadda yake gudanar da al'amuran mulkin ƙasar Nijar da kuma yadda labarai masu daɗi suke fita a dangane da kansa, da kuma yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu akan mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta Nijar. Duk wanda zai fito ya magana akan shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, yana fitowa ya yabe shi domin bisa irin ayyukan da yake yi. Kamar yadda a yanzu haka magoya bayansa a kodayaushe suna alfahari da irin ayyukan da yake, wasu kuma da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da sakin tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Domin wasu da yawa a yanzu haka ba sa son mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Nijar, sun fi son mulkin farar hula wanda za a ci gaba da gudanarwa a ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa idan har an dawo mulkin farar hula a ƙasar Nijar, to tabbas za a fi samun ci gaba. Kowa dai akwai yadda yake bayyana ra'ayinsa a kai. A yanzu haka, mai sauraro, ga wasu cikakkun labarai da za mu kawo muku domin ka tsaya ka saurara ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Alkhairi ga kawunan mu gaba ɗaya duk inda muke. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya zamne mu lafiya, ba mu zaman lafiya a duk inda muke a cikin ƙasashen mu na musulmi, musamman a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗaurewa da aminci mai madawwami, da dawwamar da mu kan zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya haɗa kanu wa'annan 'yan ƙasa ta mu 'yan Nijar. Ya Allah, ka haɗa kanu 'yan Nijar gaba ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ka ɗaya. Allah ya sa haka. 'Yan uwa musulmi, wani abu ne da na gani nake so iya bayani a kansa wanda musulunci bai yarda da shi ba, shine ƙabilanci. Ya ku ainihin taron al'ummar musulmi 'yan Nijar gaba ɗayan ku, maza da mata, ku zamo tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Dukkanin al'ummomin ku, ƙabilun ku, Hausawa ne, Zabarmawa ne, Buzaye ne, Fulani ne, Bare-bari ne, Kanuru ne, Tubawa ne, wane ne, da duk wata Larabawa ne, da duk wata ƙabila da nan manta ba ambata ba. Dan Allah gaba ɗayan mu mu zama tsintsiya maɗaurin mu tsaya, mu kasance ƙasar ce muka sa gaba. Kowane yana bugun gaban shi a matsayinsa al'umma ce ta ƙasa gaba ɗaya. Kowace ƙabila ta ɗauki cewa gaba ɗayan mu al'umma ce ta ƙasa gaba ɗaya da muke nuna soyayyar ƙasa gaba ɗaya, muke kishin wannan ƙasa gaba ɗaya. Kar mu zamo masu kishin ƙabilunmu. Wallahi, wallahi, Babban hatsari ne, masiba ce. Kar mu zamo tsintsiya maɗaurin ƙabila ɗaya. Kowace ƙabila in ta zamo ita abu da take dibi ƙabilarta, to mun halake. Mu zama a'a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin ƙasar mu, dukkanin al'umma gaba da 'yan Nijar. Kar wata al'umma ta yi bugun gaba da wata da kanta da yawanta da wani matsayinta ko darajarta, ko ta ga cewa ta yi wata al'umma a cikin ƙasar Nijar. Masiba ce. Mu daina alfahari da wannan, mu yi bugun gaba, mu zamo a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Al'umman Nijar al'umma ce gaba ɗaya, c'est une seule nation nigérienne. Kar mu ɗauka ƙabilanci, ƙabilanci bala'i ne, masiba ne. Abin da ya sa ni sai haka, ina so yi magana akan wani abu wanda ni ga 'yan uwanmu Hausa suna son su nuna. Wannan wallahi gwamnatinmu, shugaban ƙasa gendarme, wallahi a taka mu wa'annan mutane birki Hausawa. Ni Bahaushe ne, amma wallahi wannan Hausa, wannan abun da ake so a nuna na ƙabilanci, wallahi a kawar da shi. Duk wani taro a ce wani mu'tamar ko wata mu'tamara, wani taron za a yi, wani taron Hausawa na duniya, a ce babban fitina ce fa. Kamar yaya taron ƙabila kenan? In kowace ƙabila za ta yi taronta a cikin ƙasa, ƙabila kaza ce yau take taro, wannan ƙabila da ta yi taro ta nuna cewa ta yi ƙabila ka, dole sai an samu zage-zage, wata ta zage wata, da nuna isa, da nuna isili, mu ne asalin kaza. Yaushe ne mun ka lalace? Bahaushe ba san addini ba ne, ba san addinin Musulunci hana ma irin wannan ba. Taro na ainihin ƙabila guda a cikin ƙasa, al'umma guda, a samu ƙabilu daban-daban, wata ƙabila ta keɓe tana taro na musamman a kanta, ko don jinjina ma kanta, ko don jajata ma kanta, ko don ainihin nuna cewa ita take da ɗaukaka a cikin ƙasa, ko ita ce ke da yawa a cikin ƙasa. Wallahi fitina ce, masiba ce. Kuma kowace dole sai an ba ta dama ta yi irin wannan. To daga nan an samu fitina. Wallahi in haka suke cewa wai taron Hausawa, wai aƙida abun nan mai ake cewa ƙabila ta Hausawa, a ce za a zo a yi wannan taron a Nijar, da wace hujja ne aka samu shi? Ina Musulunci ya ba da wannan? Ba daidai ba ne. Muna cikin wani lokaci na hatsari. Shugabannin ku taka mu wa'annan mutane birki. Za mu ga menene al-mu'tamar al-qabli, taron ainihin ƙabilanci, wata ƙabila ta keɓe ta yi wani taro, ta yi gangami a cikin ƙasa, tana da taro na musamman, 'yan ƙabila kaza suna da lokaci kaza sun keɓe za su yi wani taro na musamman saboda ƙabilarsu. Wannan alqaimu alal asabiyya, wanda irin wannan taro, taro ne mai tsaye alal asabiyya aw nusratul qabila fil haqqi wal batil, ko don taimaka ma wata ƙabila a cikin haƙƙi ko kuma a cikin barna, ko dai a taimaka mata a cikin haƙƙinta ko a barna, a nuna mata wannan ƙabila ita ce wata abu, ita ce a cikin ƙasa, ita ce ake ji, ita ce kaza, ita ce ke da majority, ko kuma wannan mu an rena mu, mu ba kowa ba ne, an maida mu saniyar ware. To ka ga wannan shugabanninmu da Allah ba ku yuka ba ku nama, ku taka mu wa'annan Hausawa ƴan uwan birki. Babu taron ƙabila a tsarin addinin Musulunci, sai taron addini. Taron addini ya haɗa dukkanin ƙabilu. In ma taron addini ne na sallah ne, a haɗu masallaci a sallar Juma'a ko sallar Idi, ko a haɗu aikin hajji a zo a yi ibada, ko kuma taron da za a yi a zo a gayyaci ainihin wa'azi na ƙasa da ƙasa, ƙabilu da ƙabilu ne a haɗu a yi wa'azi. To ka ji taro, ku taka ma wa'annan ba su da hujja. 'Yan taron Hausa, ƙabilar Hausa, wallahi ba mai hujja, ƙarya ne. Kuma wallahi in ana bari wannan abu yana abkuwa, za su tarwatsa mu. Ƙabilanci yanzu na ma zai tasowa, zai kunno kai. Kowane ɗan ƙasa na da 'yanci, ko ce ƙabila ta da 'yanci ta ita ta zo ta nuna ita ma ina irin nata taro, a yi zage-zage, a ci mutunci. Daga nan shugabannin mu sai tsare kunce muku. Ku taka musu birki, ku daina ba da dama ga mutane ba su da tsari, ba su da fasaha, kuna ba su dama suna yin gaba-gaba a cikin al'amarin ƙasar mu don Allah.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai.
Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma tabbas na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da irin shawarwarin da suke bayarwa domin a ci gaba da mulki a ƙasar Nijar na soja, domin ko wasu da yawa suna ganin cewa mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Nijar shine mulki wanda zai kawo ci gaban ƙasar Nijar, kuma shine mulki wanda zai daidaita tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka a koda yaushe mutanen ƙasar Nijar suna fuskantar ƙalubale na rashin tsaro, na hare-hare da 'yan ta'adda suke kawowa, domin duk wanda yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka yana kuka da matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan akwai tsaro a ƙasar Nijar, to tabbas babu wanda zai fito ya faɗi aibin mulkin ƙasar Nijar. A yanzu haka babban aibin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda mutane da yawa suke bayyana cewa laifin shugaban ƙasa, shugabanci ɗan ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ne ya mai da hankali a kai domin kawo ƙarshen, shine matsalar tsaro. Mutane da yawa a yanzu haka kukan da suke shine na matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Amma idan har ka cire matsalar tsaro, mutane da yawa suna alfahari da mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Kwam Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka suna fitowa su ma su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. To kai ma mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kada ka manta mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.